Ni ba aure ba canjin kyaure, rayuwa ba abin horo ba.
Sai wallahi.
Allah ya kawa.
Allah kuwa.
Amma kin san wani shawara ne zan baki?
To, ina jin ki.
Kar ki yadda ki tsufa gidan mijinki biki tara komai ba.
Kuma kin faɗa gaskiya fa. Ai bari in gaya miki wani abin da baki sani ba.
Na'am.
Ko kwanciya zai yi da ni, sai ya biya ni.
Haka ake so mana.
Ke, in gaya miki ma, ina ƴan ƙananan kayan da ake wankewa.
Na fahimta.
Namiji wallahi har su sai ya biya.
Allah!
Allah kuwa.
Kawa kenan, haka ake so yayi.
Ke, abin da nake son gaya miki. Gobe na zo ki raka ni in je in buɗe account.
Allah ya kai mu.
Sai in rinka tara su. Kar in zo ina ajiye a cikin ɗaki zo yi min irin fafalin nan.
Wallahi haka na gani.
To.
Abin da ake yayi yanzu
Dan Allah dan Annabi ki zo da wuri gobe. Dan Allah fa.
Allah dai ya kai mu.
Kai, ina son ki wallahi, kina bani shawara mai kyau. To ki huta lafiya. Ki ga da su umma.
Dama, dama, ai na san abin da yake zuciyarki.
So ke ki je ki kashe shi ko ki kashe ta.
To wallahi idan kika kashe shi ko kika kashe ta, wallahi sai hukuma ta ɗaure ki. Ni kuma da na haife ki, ni da na haife ki, wallahi tallahi sai na tsine miki albarka. Bayan tsine miki, duniya ta miki tofin Allah tsine, wallahi haka zaki susuce, ki lalace. Ke, ina za ki? Fito min a ɗaki! Fito! Fito min a ɗaki! Ki fito min miki a ɗaki, ba kya ji ne?
Umma ni, Umma ke kika haife ni ba.
Ni na haife ki? Ni na kaso miki aure? Zo ki zo, fita, fita, wuce, wuce, wuce min a ɗaki, munafuka. Ɗaki na, Allah ya sawwaƙe. Ki nemi gidan mijinki. Za ta kashe ni. Tun kwana na bai ƙare ba.
Ya na ganki ba walwala haka?
Wallahi ƙawata, kin san menene yake gaba ɗaya dagula min lissafi?
Sai kin faɗa.
Wallahi auren nan da zan yi gabaki ɗaya ina jin mama al'amarin ne.
Sabida me?
Sabida kin fa san matar shi ƙawata ce. Na san ta kuma ita ma ta san ni. Shine abin da yake damuna.
Shine matsala? Da sabida kin santa shine ba za ki aure shi ba? Sabida me? Ai yanzu ina gaya miki, maza fa wahalar samu suke. Ke kin samu wanda zai aure ki, kuma ki ce wai kin san matar shi ko matar shi ki? Ai ni ina gaya miki, ko da a ce mijin antina ne, in dai musulunci ya halatta sai na aure shi. Zan aure shi. Ke kin samu ma?
To, shikenan, yanzu me ya rage mana?
Sauran kayan kicin da mu je mu siyo ba?
To, shikenan, ba damuwa. Yanzu abin da ya rage maganan kayan kicin ne ko?
Haka ne.
To mu je kawai.
Na gode.
Na godiya nake sosai.
Allah ya albarka.
Amin summa amin.
To bara ni.
Ina tunatar da kai cewa idan ka samu ka dawo.
Bani ba aure.
Idan ma baka samu ba ka dawo. Saboda fata na a duniya shine ka ciyar da ni da halak komai ƙanƙantarsa, ba haramun ba. Saboda ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa duk jikin da aka ciyar da shi da haramun, ƙarshe wuta ce za ta ci shi.
To shi kenan. Na gode fa.
Allah ya maka albarka. A da lafiya.
To.
A da lafiya. Bye bye.
Bye bye.
Ki fita!
Fita min daga gida. Ki fita. Ban ƙara ganin ki a gidan nan.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za ya taro mai rauni ba.
Kin ga. Ki haƙuri. Kar ki damu.
Kaga ba komai, ka je a da lafiya, Allah ya tsare.
To shikenan. Na gode, kin ji? Ki shiga ciki.
Umma, Umma, ina za ki je kuma da akwati haka?
Komai yayi farko zai ƙarshe. Duk abin da yake faruwa baki sani ba?
Me ke faruwa, Umma?
Abin da aka yi ta a gidan duk jiya ba nan aka yi shi? Baki san kan cewa kuɗin ɗakin nan ya ƙare ba? Babanki ke biya. Tunda baya raye kuma ni nake biya yanzu, ni kuma ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya ba. Na haƙura. Ƙannanki duka na tattara su baki ɗaya, duka sun koma ƙauye jiya. Za mu je mu zauna a gidan mahaifinki da ya gina mana a ƙauye. Mu rungumi noma, gonan da muke mahaifinki bari ku dinga gona noma a cikinsa. Ke ma yanzu ki ɗauko kanki ki zo mu tafi ƙauye.
Gaskiya ni Umma ba zan je ƙauye ba.
Ba za ki je ƙauye ba? A na gano kin kaso aure saboda ki dinga yawon bariki.
Umma, bariki kuma?
To in ba bariki me zaki? A'a, zance fa ya zo da sauƙi. Ga ɗaki na. Sai ki zauna a ciki. Kiyateka zai zo an jima ya kulle ƙofa. Sai ki bashi kuɗin sa na kiyateka. Ki zauna a ciki, ki rinka barikin ki a ciki, ki kawo wanda ranki ya miki.
Haba Umma. Umma, wani irin bariki? Umma, ke kika haife ni fa, kin san halina fa.
Halinki? Ai wanda ya kaso aure ya zauna a gida, ai kuma zance ya lalace. Kin riga kin saba da zaman gidan miji, yanzu kuma ba miji, ai kin ga sai bariki. Ki kawo duk wanda ya miki, ki kawo shi gidan ki aje shi ku dinga zama da shi. Allah ya shirye ki. Assalamu alaikum ƙawa.
Ki dalla ba wani kawa. Ai neman ki nake yi. Ko a lahira ma kar Allah ya haɗa ni da ke. Kika cuce ni, kika zo kika zaunar da ni nan, kika tsugunar da ni ina ɗakin mijina lafiya, kika rinka ɗaura ni a hanya mara kyau. Ina nan ina tunanin cewa kin ɗaura ni a hanya mai kyau ne. Don haka ki sa kafar ki ki fita cikin gidan nan kafin na maki rashin mutunci. Ki fita ki bar cikin gidan nan. Ba za ki fita ba? To jira ni in zo.
Kiya yi fushinki ki kare, ni dai ƙawar ce, muna nan tare.
Na ce ki fita, ba za ki fita. Ki fita. Waye fita? Fita. Fita. Macuciya kawai. Kin raba ni da mijina, kin raba ni da mahaifiyata. Muna zaune zaman lafiya kalau duka da su. Ina son mijina tun daga ranar farkon kai ni. Kika daura ni a hanya mara kyau. Azzalima, ke ma sai kin haɗu da daidai da ke. Allah ya saka mu. Gashi mijina ma ba zai dawo gare ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me ya faru? Ki gaya min mana.
Ba komai.
Me yake faruwa ne? Kin ki
Ba komai, ba komai, mu je ɗaki kawai.
To shikenan.
Mu je.
Kuma ƙawata, shawara zan baki.
Dan Allah, ki riƙe mijinki hannu biyu. In ya ce ki yi, ki yi. Ya ce bari, bari. Dan Allah, mu kuma taya mu da addu'a.
To ƙawata, kada ki damu, addu'a kullum ina yi miki ita. Kuma batun kula da miji dama ina yi, amma tunda kin bani shawara zan ƙara. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa ƙawata.
Kuma kin san ma menene?
Sai kin faɗa.
Shi mai gidan da kanshi ya faɗa cewa duk wani abun da kike buƙata na ɓangaren abinci ko wani abu, ki sanar da ni, ya bada umarnin a ringa baki.
Ya faɗa? A gaskiya na gode, na gode ƙawata.
Ni ma godiya nake sosai.
Da Allah ki miƙa mishi godiya ta.
To ba damuwa.
Ce mishi na gode.
Ba matsala.
To yanzu bari in koma gida.
To ki gaida su mama.
Za su ci.
Na gode sosai.
Yawwa sannu.
Ko in raka ki ne?
Ah, ki koma fa.
To ki gaida gida.
Yawwa.
Ki daina kuka ƙawata. Zan kai ki inda za a share miki hawayenki.
Za ki kai ni inda za a share min hawaye?
Ki yi haƙuri. Na san halin da kike ciki. Zan yi amfani da damata in dawo miki da 'yancinki.
Za ki dawo min da 'yanci na?
Tabbas zan dawo miki da 'yancinki.
Allah ko?
Allah, kar ki damu.
Kin ga ƙawata, ni fa gaskiya na so ya faɗa miki. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Kawai mu je ki ba miji ki haƙuri ya mai da gidanki, shine magana.
Ni kunya nake ji.
Kunya? A tsaya kunya. Kina nan wata za ta je ta ƙara aure miki shi. Kina ta kunya. Zauna ki sha kunya.
To shikenan.
In ana da rai ba za a guje wa aure ba. Me ake yabo ba halin mahaƙurci ba, zuciya da so ba a kasa barci ba, kuma tsoraci ba ya saba kuka ba, har zuwa ina ba a canza hali ba.
Kin gani?
Inna lillahi. Ƙawata? La. Anya mijin nan naki zai dawo da ke kuwa? Kin ga a baki take bashi. Kin ga shi ma a baki zai bata.
Ƙawata? Gaskiya mijin nan naki na son matan tashi, anya ku zai dawo da ke?
Muje.